Yau zan ba da laƙani na sirri bakin duniya da kuma sharrin duniya. Bakin duniya masifa ne, sharrin duniya bala'i ne. To amma ga maganinta. Laƙani ne wanda yake da sauƙi, za ka iya yi, za ka ma 'ya'yanka, za ka yi ki yi, za ki ma mijinki, za ki yi, za ki ma ɗan uwanki, za ka yi, za ka ma masoyinka, za ka yi, za ka ma jama'anka. Menene? Duk bayan sallan farilla za ka karanta Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, sai kuma Laƙad ja'akum shi ma kafa uku. Wannan in dai sharri ne na bakin duniya, in Allah so yarda, Allah zai tsare ka daga sharrinsu. Sai kuma na biyu, kamar kana tafiya ko a mota ko a ƙarfe ko ka idar da sallah ko kuma ka ga wani abin da zai cutar da kai ko kuma abin da zai baka tsoro, to za ka karanta wannan: a'uzu bi kalimatillahi tamat min sharri ma qalaka. In Allah da wannan za ka yi, kana yi ko a mota ko tafiya ko wani abin tsoro ko ka yi mafarki ne, sai ka yi, Allah zai kare ka daga dukkan abin sharri da ake jin tsoro. Aljan ne, mutum ne, masu shirkai ne, azzalumai ne, cutarwa ne, duk wannan Allah zai maka maganin shi. Sannan kuma za ka yi yin amfani da haibatul sauda, za a riƙa shafawa kamar za a kwanta ko za a tafi ko ya zama man shafawanka, yana kariya daga dukkan wani cututtuka ko sharri ko baki ko jifa ko sihiri. Duka wannan ana yi yana karewa, dan Annabi ne tabbatar yana yi. Saboda haka a jaraba, za a yi wa sarki addu'a, Allah ya sa mu dace.